Jama'a, barkanmu da warhaka, kuma barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shiri na PAP Hausa. Sunana Umar Isa Ɗandago. A baya-bayan nan dai sunan madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sake karaɗe kafafen sada zumunta da kuma kafafen yaɗa labarai saboda dalilai da dama. Wanda ɗaya daga cikinsu shine wani rahoto da ya fito daga ƙasar Amurka na cewa gwamnatin ko kuma wasu 'yan majalisa daga ƙasar Amurka suna ƙoƙarin tura wani bill, wani ƙuduri, domin ya sanya ko ya ƙaƙaba takunkumi ga Rabi'u Musa Kwankwason saboda zarginsa da suke da shi na cewa yana da hannu a cikin gallazawa Kiristoci. Ko kuma kamar yadda kuma suka ƙara da cewa yana da hannu a wajen kafa shari'ar Musulunci lokacin yana mulkin jihar Kano daga shekarar 1999 zuwa 2003. To, sakamakon wannan ne muka ga kyautuwar ya kamata mu gayyato ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Kwankwasiyya domin ya warware mana zare da abawa, kuma ya gaya mana irin martanin da su a hukumance a ɓangarensu na Kwankwasiyya suka fitar a madadin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan abin da zan tambaye shi a nan gaba shine, shin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason yanzu zai takakkiya ne zuwa ƙasar Amurka ya wanke kansa, ko kuma gwamnatin tarayya ce suke fatan za ta yi uwa ta yi makarbiya wajen wanke shi? Sannan menene muradin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen shekara ta 2027? Sunana Umar Isa Ɗandago, a dakace mu. Barkanmu da dawowa shirin PAP Hausa, sunana Umar Isa Ɗandago. Kamar yadda na ce, za mu tattauna ne akan motion ko bill ko kuma ƙudiri da wasu 'yan majalisar Amurka suka isar ko kuma suka kai shi a majalisar tasu domin a ƙaƙaba takunkumi zuwa ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma domin tattauna wannan ina tare da Honorable Habib Sale Muhammad, kakakin ƙungiya ko ɗariƙar Kwankwasiyya na ƙasa. Honorable, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ka yi takakkiya tun daga Kano, muna godiya sosai Da aka zo a bamu gudunmawa a wannan shirin.
Masha Allah. To, alhamdulillah.
Bayan fitowar wannan rahoto akalla mako guda da ya gabata, lokacin da rahoton nan ya fita, Madugu na san ya yi tafiya ƙasar waje, kuma ana ta abubuwa, ko kuma kuna nan kuna ayyukanku a nan. Yaya kuka karɓi wannan rahoton? Ya girgiza ku?
To, da farko dai ina gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani dama na halarci wannan ɗaki ko zaure mai albarka. Kuma tsakani da Allah, in zan koma kan tambayar ka, kusan kamar yadda dukkan wani ɗan Najeriya wanda yake da kishin ƙasa, wanda ya san mutuncin kansa da darajar ƙasarsa, ya samu kansa cikin ruɗu da damuwa ga shi wannan ƙuduri da 'yan majalisa na Amerika suka kai, because duk da dai cewar principal ɗinmu yana ɗaya daga cikin wa'inda aka yi mentioning directly, amma na tabbatar cewar ba wai shi kaɗai ba, dukkan wani ɗan Najeriya wannan abin takaici ne a wajensa. Dalili ko shine ita ƙasar Amerika, ko kuma rather mutane suna kallon Amerika a matsayin ƙasa wadda take girmama tsari na demokaradiyya, take kare shi, kuma ƙasa da aka yadda ko kuma kamar yadda suke nunawa tana da ƙarfi na gathering intelligence.
Tattara bayanan sirri.
Tattara bayanan sirri. Kuma kamar yadda ake gaya mana ma a dacewar kamar in kana ɗakin kama duk abin da kake yi Amerika ta sani. Wannan shine abin da ake faɗa. To idan ka lura da wannan take da ake yi musu da kuma yadda suka zo suka ɗauko jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi kaɗai ƙwallon ƙwal a ciki, kuma suka alaƙanta shi da cewar, ko za ka iya fassara shi ta ɓangare daban-daban, cewar yana da hannu wajen taimaka wa inda ake yi wa Kiristanci ko Kiristans kisan kiyashi ko kuma musgunawa ta ɓangaren addini. To wannan da record ɗin jagoranmu da abubuwan da ya yi sama da shekara 35 A cikin tsari na demokradiyya da irin offices offices da ya riƙe da mu'amalolinsa generally gaba ɗaya. To zai sa ka fara tunanin, shin da gaske American da ake faɗa, wancan abubuwan da ake faɗa akan Amerika haka ne?
Na ƙarfin ikon tattara bayanan sirri da sanin abubuwan da suke a ɓoye.
Because is duk wanda ya duba mukaman da jagoran ya riƙe, tun daga kan mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, ya zo bayan nan a wannan mukami da ya riƙe, duk rigima ka baka saka ce yau ga wani bill ko wani kuduri da aka kawo gaban majalisa wanda yake taimakawa ko yake zama barazana ga wani addini ko wata kabila wanda shi jagoran ya goyi bayansa ba. A baka isa ka ce yau a zamansa na majalisa ma, in ka haɗa hadda na Senate da ya gaba ɗaya, ko ya taɓa goyon bayan wani tsari na musgunawa ta kowane ɓangare ga kowace irin kalar kabila, balantana ma a ce na tsari na addini a Najeriya gaba ɗaya. Kowa ya sani dukkan ƙudurar-ƙuduransa ba su wuce ganin ya za a yi a taimaki talaka ba, kuma ya za a yi a shayar da ilimi, wanda shayar da ilimi a wajen mutanen da suke terrorist ko kuma 'yan Boko Haram za ka ga yana da direct opposite na irin wayannan abubuwa.
Su sun ce Boko Haram
Haramun ne. Shi kuma yana ɗaya daga babban abin da yake taimakawa dukkan wani wanda ya haɗu da shi tun daga farin siyasa sa kawo yanzu.
Wato wasu za su iya ganin, Honorable, kamar an ɗan sauɗa layi. Ta iya yiwuwa ƙarfin iko na Amurka na sanin bayanan sirri ne ya janyo har suka zargi shi jagoran naku. Maybe sun san abin da ku ba ku sani ba kuke tare da shi.
To ashe sai su gaya mana abin da ba mu sani din ba. Saboda ko da yaushe a'a, ta abin da suka faɗa yana da is in contrary to abin da yake a ƙasa.
Gashi sun faɗa.
Ai in kama sunanka kawai in ce kana taimakawa wajen kisan kiyashi ko kashe ko takura addini ko wani abu daban. Ya kamata a ce na faɗi instances. Ga gane magana ta?
A bada hujjoji kenan.
A bada hujjoji na cewar ga abin da kai wanda yake da wannan.
Okay, to ba su kawo hujjojin ba?
To the only thing da aka iya faɗa The only thing da aka iya faɗa shine linking ɗin sa da cewar sanda yana gwamna ya kaddamar da shari'a ta musulunci a jihar Kano, wanda kuma wannan shi kan shi ya yi underpinning irin tunanin America. Ka gane magana ta? Eh, akan because misali ita harkar shari'ar musulunci ta mai predating din Najeriya ita kanta. Ko ba ka bane?
Ma'ana ta zo tun kafin Najeriya ta zo.
Ta zo tun ma kafin a yi Najeriya ta zo.
A haifi Najeriya ko a ƙirƙiri Najeriya.
Yawwa, ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, ko da aka zo ana ƙoƙarin ƙirƙirar wani tsari za a bi da shi na dokoki a Najeriya, dokokin shari'ar musulunci suna ɗaya daga cikin source law, dokokin da aka yi amfani da su wajen tabbatar da cewar an gina dokar da za a kira ta dokar Najeriya.
Najeriya. To.
Ka gane magana ta?
Don haka ba laifi.
To sannan na biyu, shari'ar musuluncin nan, ko kuma raza kaddamar da shari'ar musulunci, ko kuma kotunan shari'ar musulunci ɗin nan, already suna da tushe a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sannan na uku, shi kansa sanda aka kaddamar da shari'ar nan, babu abin da aka yi shi wanda yake a wajen tsari na shari'a. Na farko, private bill ne, ba bill ne ma da majalisa ta zo da shi ba, ba kuma bill ne wanda shi kansa a matsayinsa na gwamna ya kawo wa majalisa ba. Private bill ne.
'Yan ƙasa ne suka
'Yan jiha ne suka ce ga buƙatar su, kuma suka kai buƙatar nan a majalisar jiha, kuma majalisar jiha ta anshi wannan buƙata.
An bi dokoki da ka'ida.
Ta bi kuma dukkan dokoki da ka'ida wanda dokar ƙasa ta sallaɗe wajen tabbatar da cewa sun yi doka. Bayan sun yi wannan, sannan aka kai masa ya saka hannu. Abubuwan da ya nemi gyara a ciki, aka yi ƙoƙari a ga cewar an yi sun yi daidai da tsarin da ake ganin shi wanda zai ba da kariya daga waɗanda ba musulmi ba. Eriyoyin da ake ganin ya kamata a ce nan ariyar, tunda predominantly Christian ne a cikinsu, ya kamata nan area a sassauta wasu abubuwa saboda dokan nan akan musulmi take buƙatar ta aiki. Wanda yana ɗaya daga cikin jan kafar da ake ganin yayi ma har mutane suke ganin kamar bai da niyya ko burin yin ita wannan Sannan kuma history ya nuna cewar tun da aka kafa shari'ar musulunci a jihar Kano, babu inda aka yi amfani da shari'ar musulunci akan wanda ba musulmi ba.
Yayi bai da niyya ko bai da ra'ayin kafa shari'ar musulunci.
Babu inda wannan kafa shari'ar musuluncin ya jawo wani hayaniyar da zaka kalle ta da idon cewar shari'ar musulunci da aka kafa a Kano ita ta jawo aka wulaƙanta ko aka ci zarafin wani wanda yake ba musulmi. Hasali ma, in zaka duba dukkan wata rigima da aka taɓa yi a baya da ta shafi harkar da zaka iya cewa tana da alaƙa da addini da sauransu, an yi ta ne kafin zuwan shari'ar musulunci. In ka ɗauka case ɗin su Rohat Banki da sauran aza abubuwa irin wannan right right da aka ringa yi a baya. Ka gane magana ta?
To yanzu anan kana cewa Gwamnatin Amurka ko 'yan majalisar nan na Amurka ba su fahimci yanayin zubin tsarin dokokinmu ba da kuma yanayin yadda muke gudanar da shari'ar Musulunci?
To,
Kuma ba su fahimci ma waye Kwankwason ba?
Kamar yadda muka sani, ita Amerika, na farko takan iya rufe idanta idan tana da wata buƙata daban. Because duk wannan angle ɗin sai mun duba su. Ko ba haka ba ne ba? Eh?
To, wace buƙata ce da su akan Kwankwaso?
Yawwa, na farko misali, in ka lura, shi Kwankwaso shine mutum ɗaya tilo wanda yake da nauyi na siyasa da ya fito lokacin da Donald Trump ya kira Najeriya akan wata ƙasa da ya kamata a ce an sa mata idanu, saboda ana tunanin tana daƙile ko kuma tana taimakawa wajen kisan kiyashi ga Kirista, wanda ya jawo hankalin Amerika ta san cewar Najeriya ƙasa ce mai 'yancinta, kuma matsalar ba matsala wace da ta shafi harkar kisan Kiristan.
Ya yi magana a lokacin kenan.
Shi ne mutum na ɗaya wanda wannan maganar da ya ta jawo har federal government da kanta ta yaba masa wajen cewar ɗan ƙasa ne na gari, domin menene? Ya shigo ya ba ta kariya duk da cewar ba gwamnatin da take yana ɗan adawa bane ba.
To, kana ganin wannan magana tasa ce ta sanya suka sa masa ido?
To, kaga wannan magana duk yana ɗaya daga abubuwan duk da muke dubawa, da muke ganin yana ɗaya daga dalilin da ya saka Amerika ta yi tunanin to the only way da za a yi silencing ɗin mutane irin wannan da wasu daga baya da za su iya ba da muryarsu a kai shine a nemi wani abu da za a yi pinning ɗinsa da shi, wanda watakila a duk iya bincikensu sai suka babu wani abu da za su iya alakanta shi da wannan abun irin wancan abin da ya faru shekaru aru aru baya na kaddamar da shari'a Musulunci da aka yi a zangon mulkinsa na farko.
To, amma wani daga cikin gida kuna ganin akwai wanda ya ɗauki sunan shi ya tura wa Amurkawa ya ce ku yi mai wannan barazana?
To, To, kamar yadda na gaya maka, duk wannan suna ɗaya daga angles ɗin da muke dubawa. Na farko, mun duba angle ɗin buƙatar America na shigowa Najeriya, wanda ta daɗe tana da wannan buƙatar, successive government bata ba su dama sun shigo ba. Kuma in muka duba tarihinta na yin amfani da barazana wajen tabbatar da cewa sun samu gindin zama a ƙasashen da suke da wata buƙata, musamman ganin yadda suke ganin China ta shigo Najeriya kuma ana neman a bata dama akan harkar ma'adanai da ake da su na yanzu, wanda ita kuma critically America yanzu tana da wannan buƙatar, wanda duk mun ga irin wannan threat ɗin a ƙasashe da yawa, wanda za a ƙirƙiri narratives ɗin da ba lallai haka suke ba, ko kuma a laɓe da guzuma a jefi karsana. Ga gane magana ta?
Na'am.
To, kuma in sun yi setting kansu na cimma wannan buri, ina tabbatar maka da cewar babu narratives ɗin da ba za su iya faɗa. So kuma gudun abin da ba sa so shine zaman to akwai mutane da suke da nauyi da za su iya faɗakar da al'umma akan irin abubuwan da za su iya faruwa ko kuma illoli da za su iya faruwa da za su iya jawo watakila ba za su iya yin abin da suke so kamar yadda suke buƙata ba.
Amma a duk gaba ɗaya 'yan siyasar da ke Najeriya, wanda ma wasunsu kamar yadda aka sani ko kuma kamar yadda mutane suka yi imani sun fi Kwankwaso tasiri da ƙarfi, me yasa aka zaɓo shi shi kaɗai?
To, wannan shine tambayar da take cikin tambayoyin da muke buƙatar mu yi wa na farko ita kanta presidency da shi ofishin NSA da kuma ita kanta America. Because a iya saninmu shine duk wanda ya kai yake da profile irin nasa, to yana da abin nan ɗin shi, file ɗinsa da dukkan wasu bayanai.
Kundi yana da
kundi, yana da kundi da dukkan wani bayanai da ƙasa take tattarawa a kansa, tun daga mukamin da ya yi da irin rawar da ya taka a kan kowane irin tsari na rayuwa, wanda kuma mun tabbatar da cewar presidency suna da wannan, suna da access da wannan, jami'o'in tsaro na ƙasar nan suna da access da wannan da sauransu. Saboda haka alhaki ne kamar yadda ya zama alhaki a kansa a matsayinsa na ɗan ƙasa na gari da ya fito ya ba da kariya ga Najeriya a wannan lokacin. To, su ma wa'innan hukumomi tun daga kan presidency down da duk wanda yake da dama ya fito, su ma su ba da nasu bayanan a kai.
Kuna da kyakkyawan fatan cewa ita presidency ko kuma fadar shugaban ƙasa za ta fito ta wanke jagoran naku? Saboda a 'yan kwanakin baya Barista Audu Bulama Bukarti, a wata hira da aka yi da shi a kafa yaɗa labaran DW Hausa, ya ce dole ko kuma ya kamata fadar shugaban ƙasa ta fito ta wanke Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, saboda kamar yadda ya ce shi a binciken da suka yi a matsayinsa na experts akan ta'addanci, sun gano cewa babu wata alaƙa tsakanin shi Kwankwaso da ta'addanci. Sai ya ce ya kamata gwamnatin ta wanke shi. Amma ku, tunda gwamnatin ta adawa ce, ku kuna da imanin cewa za ta yi hakan, za ta wanke shi?
To, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa gaba kuma muke kallo kuma muke bibiya. Because na farko Wanke Rabiu Musa Kwankwaso ko kuma gwamnati ta yi magana akan wannan zargin da ake yi a kansa da ma duk sauran wani wanda ake zargi a kai, ko kuma rashin yin wannan magana, to admission ne na menene? Na failure na system ɗin gwamnati gaba ɗaya.
Cewa sun gaza.
Cewar ma sun gaza. Sannan na biyu, a idon duniya ma ba su ma san menene suke yi ba. Ya kamata a ce suna da position. Position ɗin nasu ya kamata ya zama clear akan abin da ake magana akai, wanda shi ne zai nuna, because kamar yanzu da kake magana ma ko an sojoji 200,000 ko thereabout sun shigo ƙasan nan domin su yi abin da sojojin Najeriya suka gaza na shekara aru aru, shi kan shi akan kan shi wannan is a failure.
Me kake nufi, sojoji 200 ina?
Eh, ana magana yanzu America sojojin su 200 already suna ƙasa wanda za su taimaka wajen yaƙi da waye da waye Da ta'addanci.
da ta'addanci.
Ka gane magana ta? Wanda kuma America a history ɗin nan, a zamanin Goodluck Jonathan, babu irin gudunmuwa da bai nema daga wajensu ba, ciki har da maganan masu shigo ƙasar in dai dan a daƙile harkar ta'addanci ne. Amma abin da suka fara faɗa shine a Najeriya tana da record na human rights cases, shi yasa ba za ma su shigo cikin harkar
Cin zarafin take haƙƙin ɗan adam.
Take ɗan adam, shi yasa ba za su shigo ba, shi yasa ba za su ba da gudunmuwa.
To yanzu da suka shigo an warware A tambaya nake maka, an warware wannan matsalolin?
To yanzu ka ga me? To shine tambayar. To a'a, to ai issue din shine kamar da na gaya maka, wancan magana da suka yi da nuna cewar Najeriya on its own suke kallo akai, kuma suna tunanin za su shigo, wannan barazanar da suka yi na cewar za su yi kusan yaƙi da Najeriya tana ɗaya daga abubuwan da mu muka yadda suka sanya shi shugaban ƙasa, ko kuma in ce ita wannan gwamnati ta ba da kai bori ya hau.
Yanzu inda ku ne akan mulki, muƙaddara madugu ne, madugunku ne a mulkin shugaban ƙasa, gwamnatin Amerika ta zo ta ce za ta turo sojojinta ko ma guda nawa ne su zo su taimaka wajen yaƙar ta'addanci, za ku karɓi wannan tayin?
Akwai ƙasashe da yawa wanda suka yi demonstrating independence nasu. Ka ɗauki misali South Africa. Irin wannan threat ɗin da aka yi mana ai an yi wa ƙasar South Africa. Inda shi shugaban ƙasar Amurka yake faɗa da cewar South Africa suna kashe fararen fata. Wanda in ka duba shi duka kusan abu ɗaya ne. Wannan su suna, in fact nasu ma za a iya cewa is dicicier, ya fi namu nauyi.
Nauyi.
Eh, because yana alakanta su da kamar ana kashe mutanen su ne.
Fararen fata.
Fararen fata a ƙasar South Africa da sauransu, wanda suke cewa za su yi maganin South Africa ba, ya kuma biyo bayan ma ƙin halartar taro da aka yi a South Africa don nuna matsayinsu a kai.
Na G20 ba?
Amma da ƙasar South Africa ta tsaya ta ba da ansa daidai da irin maganganun da ita ƙasar ta yi, ta kuma ba da fact na cewar ƙarya ne, ana zuwa amfani da wannan ne a matsayin barazana wajen cimma wani ƙuduri daban. Yanzu magana ta ina take a ciki?
So ku kuna ganin gwamnatin Tinubu ta yi rauni kenan?
Gane magana ta? Definitely.
Ba ta mai da martani da irin ƙarfin da ya kamata ta mayar?
Ai duk gwamnatin da za a ce maka duk gwamnatin da za a ce maka ta fara ɗaukar kuɗi maƙudai don a yi mata lobbying, don a je a canja narratives, maimakon ta fito da fact, maimakon ta duniya proving cewar abin da ake faɗa ba gaskiya bane ba. Ka gane magana ta, eh?
Lobbying ai ciniki ne da ake yi a Washington. Laifi ne misali, cin hanci ne a ganin ka?
To wannan abin da duniya ta yarda da shi ne cewar cin hanci ne. Kuma daga maganganun da suka ringa fitowa daga American, an yi listing ƙasashe da yawa wai inda ake ganin suna ware kuɗi a lobbying ne saboda sun yarda da zargin da ake yi musu. Kusan daga in ka duba ɗaya daga cikin medias na America sun yi making highlights da yawa akan irin wayannan abubuwan. Misali akwai wanda karewa ya ƙi ba wa Remi platform ɗinsa ma ta yi magana akai saboda bai yarda da wannan tsarin na cewar ya shiga ƙoƙarin wanke abin da bai yarda da shi ba.
Ga masu kallon mu wanda ba san me lobbying ba a tsarin mulkin Amurka, shine a je a ɗauki wasu masana ko kuma jami'ai a ba su kuɗi, su kuma su shiga su fita.
Su je majalisa, su je su shiga bin kafa da jin diddigi, wankewa, ƙirƙirar wani narratives daban da sauran irin wa'annan abubuwa.
bin kafa da bin diddigi, Kamar harka ce ta PR.
PR.
Public relations.
Eh, haka yake. Public relations a wanke Image ga mutanen da ake ganin su ne suke faɗa cewar ga matsala, ga matsala, a yi downplaying wayannan abubuwa.
So an je ne a wanke image ɗin Najeriya. Inda ku ne, ba za ku ɗauki wannan kuɗin ku biya ba kenan kake nufi?
Akwai better hanyoyi da yawa, kamar yadda na gaya maka, in ka fito da fact ɗinka a duniya.
Trump ɗan kasuwa ne, wani yare ya fi ganewa banda kasuwanci?
To kamar yadda shugaban ƙasar mu shi ma ɗan kasuwa ne. So kusan maybe that is why they think alike. Amma dai reality din shine, na farko, shirin Najeriya a yanzu a wannan gabar, especially inda da kima da daraja, ba wai ta sanata ko jagoran mu ba kawai,
Na.
Da shi integrity din ƙasar completely gaba Ba Ai ya shafi ƙasar gaba ɗaya, because kamar yadda na gaya maka, yana nuna gazawa ne, yana kuma nuna ba da damar da kowa yanzu zai iya zuwa, wanda yake da alaka da ko wani ɗan majalisa a America, ko yana da wani abokin business a America, ko yana da wani wanda in ya faɗi magana za ta iya taɓa reputation ɗin ƙasa gaba ɗaya.
Ba iya shi kaɗai ya shafa ba, ƙasa ya shafa.
Na farko, ka duba irin language, yarurrukan da shi kan shi shugaban ƙasa ya amfani da shi wajen describing Najeriya. Ka gane magana ta, eh?
Eh, haka ne.
Ka duba irin language ɗin da ya yi amfani da su Shi shugaban ƙasar Afirka lokacin da yake magana akan Najeriya.
Shi shugaban ƙasar Amurka. Ce now disgraced country.
Ka gane magana Completely.
Wata ƙasa da ta rasa kimarta.
Wanda kaga dukka menene akan report ɗin da yadda ake faɗa allegedly cewar wani mai sai da screwdriver ne a wata ɓangare na kudancin Najeriya aka dogara da maganganunsa aka zo da wa'incan maganganun.
Yawwa, to okay. Tunda ana zargin cewa wasu ne daga da suke alaka da wasu ƙungiyoyi na kudancin Najeriya da suke son a balle daga Najeriya suka ƙirƙiri wa'annan rahotannin suka tura wa gwamnatin Amurka, su kuma suka karɓa kamar yadda ake cewa ba tare da sun yi bincike ba. Shin a ganin ku kuma wannan abin da ya shafe ku, ya shafi madugunku, akwai wani daga nan da ya ƙirƙiri irin wannan rahotannin ya jefa sunansa?
To, a shekara irin ta zaɓe irin wannan da irin yanayi da ake da shi a ciki da kuma irin narratives ɗin yadda take nunawa, mu ba ma ruling out internal da international conspiracy akan wannan issue ɗin.
Wato ba kwa cire zargin
Eh, ba za mu cire zargin cewar akwai haɗin baki directly da wasu wanda suke da ƙuduri da buri na ƙoƙarin su ga sun taɓa kima da darajar Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman yadda a yanzu a arewacin Najeriya darajarsa da kimarsa take, sannan kuma musamman ba za mu iya cewa ga wani ba kowa ne.
Su wane ne?
Kamar abin da nake gaya maka, muna following links ne, muna kuma duba abubuwan da mutane suke yi, kuma sannan kamar yadda na gaya maka, daidai gwargwado za mu yi amfani da siga ta diplomasiya wajen tabbatar da cewar mun wanke shi daidai gwargwado. In ba su da record ɗinsa ko proof of service nasa da sauransu, za mu yi ƙoƙari as much as possible mu making wannan available for them. Sannan babban abin shine, ai ba shi kaɗai ne mutumin da ya fara ya kaddamar da shari'a ba. Akwai jiha 12 a Najeriya nan da aka kaddamar da shari'a. Baya cikin na ɗaya, baya na biyu, baya na uku. Ka gane magana ta? Yawwa.
So don haka abin har yanzu
kuma kuma me dalili? That is the question da zaka tambaya. Me dalilin da yasa za a cire shi shi kadai daga cikin wa'annan mutanen?
To amma ku yanzu Ku yanzu mun san, okay, ku yanzu mun san ƙungiyar ku ta Kwankwasiya kuna da hanyoyin tattara bayanan ku, kuma kuna da jami'an ku da kuke amfani da su wajen samu muku bayanai. A duk irin binciken da kuka ɗan yi, ba ku gano wane ne ya leaking sunan shi ba?
Kamar yadda na gaya maka, zai yi sauri a yanzu misali in ka ɗauki position ɗin da nake, ba wai position bane na kawai in zo ne magana anyhow, ko ba haka bane ba? Zai yi sauri yanzu mu ce ga one person directly, amma in ka duba daga suggestion na mutane da suke faɗa wanda zaka gani a kafafen yada labarai, da wanda misali yanzu in ka ɗauka maganganun 'yan Rufa'i, in ka ɗauki maganganun wasu mutane da yawa, wasu har suna alakanta tafiyar da ita kanta Remi, zuwan da ta yi a harkar lobbying ɗin nan da several other factors.
Kuna da list da kuke zarge-zarge? To kuna da 'yan sunaye akalla guda nawa, mutane nawa kuke zargi?
Amma dai duka No, abin da nake nuna maka, ai mu ba wai sunaye ne ma abin da ya fi damun mu ba, amma muna duba wane ne yake in a position na farko da ya kamata ya ce wani abu da ya shiru tukunna, number one.
Guda uku, huɗu, biyar?
Ka gane magana ta, eh? Sannan menene body language din mutanen da ya kamata a ce they stand firmly akan wannan wayannan abubuwa.
To, wanda ya kamata ya magana kuma bai magana bai shiru, kuna jefa mai ayar tambaya?
Eh, to dole yana ɗaya daga cikin mutanen da zamu duba mu gani, because abu uku kake duba in situation irin wannan ya taso. Zaka duba motive, ka gane magana ta?
Manufa.
Yawa, manufa, wane ne ya standing ya gaining against akan wani abu, da kuma suwaye suke rightfully da ya kamata a ce they stand off sun yi magana, because ai silence an ce is an admittance, ko ba haka bane ba? So saboda haka
Ma'ana shiru kamar yana nuna mutum ya
To, duk waɗannan abubuwan muna duba angle ɗinsu kuma daidai gwargwado kamar yadda na gaya maka, kuma muna yin amfani da channel na diplomasiya wajen bin tsari da doka ta yadda da shi wajen tabbatar da cewar mun yi presenting case ɗinmu inda ya kamata. Ana kuma aiki akan wannan wanda definitely daga ƙarshe za ka samu cikakken bayanin na me ultimately decisions ɗin ko kuma abubuwan da muka yi da suka shafi wannan harkar.
Tambaya ɗaya Tambaya ɗaya kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Idan yau aka ce kun samu rahoto daga fadar shugaban ƙasa na cewa za a wanke jagoranku Rabi'u Musa Kwankwaso sal da soso da sabulu, sabulun ma irin na salo kamar yadda muke faɗa a Hausa, amma sai da sharaɗin cewa zai dawo cikin jam'iyya mai mulki ya ba da gudunmawa.
Za ku yadda?
To, na farko dai abin da nake so in tabbatar maka da cewar a jagoran mu, inda a ce irin wannan abubuwan suna daga abubuwan da zai sa ya tsallaka ya shiga wata jam'iyya, watakila da tuntuni ya tafi, given relationship ɗinsa da shi kansa shugaban ƙasa da sauran other abubuwa da aka dinga yi na maganar zawarcin shi. Amma abin da nake so da kai ka gane shine wannan matter ce ta integrity. Kuma ina kallon cewar ko menene ya faru, as much as possible za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewar duniya ta yarda da cewar, especially in ka duba duk ma abin da yake faruwa across da maganganun mutane da S1 da sauransu, record ɗinsa kawai on its own shi kansa ya isa ya masa ya ba da kariyar da yake buƙata.
To ai record ɗin har yanzu bai ba da kariyar ba.
Eh, to ai misali ai yanzu shi kan shi wancan magana da ke faɗa kuduri ne kawai a gaban America.
Shine nace
Ka gane magana ta? Ra'ayi ne na mutum biyar da suka kai Ka fahimci magana ta, ra'ayi ne na mutum biyar da suka kai majalisa, wanda kuma a tunaninmu shine majalisa za ta duba critically wa'annan abubuwan da aka faɗa, kuma za ta duba menene at least ai ina so ka gane cewar dole ka yi amfani da abin da kake tunanin shine abin da ya kamata.
To amma su ne suke da majority a majalisa. Majalisar Trump kuwa za ta duba critically?
Saɓaninsa, ka gane magana ta, shine zai tabbatar da zargin ka. Ka gane abin da nake faɗa?
Da wani hope akan
Yawwa, saboda ai magana kuduri ne aka kai, kuma kudirin nan za a yi tabling din shi, za a yi discussion din su, kuma mu ma we are working daidai bisa tsari na doka da yadda tsari ya zo da shi, mu tabbatar da cewar idan ba su da masaniya ne akan abin da ya faru, to mu tabbatar cewar mun ba su ilimin abin da ya faru.
To
Ka gane magana ta, eh?
Yanzu kafin mu tafi hutun raba lokacin na amsa ɗaya, eh ko a'a. In aka mai tayi.
To, a'a.
Idan aka yi mai tayi.
A'a.
Shikenan?
Eh.
Ok, kun ce a'a, amma kuma still za a kakaba mashi takunkumi a ƙasar Amurka. Wani option ne ya fi sauƙi?
To me takunkumin ƙasar Amurka? Ai an To so nawa ya shiga Amurka tun da yake a rayuwarsa?
Hana shi shiga. Hana shi shiga Hana shi shiga ƙasar Amurka.
To ina tambaye ka so nawa So nawa ya shiga Amurka tun da yake a rayuwarsa?
Ai freezing assets ɗinsa. Kai zan Kusa da shi.
Ka gane magana ta, eh? Sannan na biyu, kamar yadda nake gaya maka, magana cewar asset Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kake tunani tun daga Nijar ita ce mafi kusanci da mu har zuwa birnin Sin da Amerika, baya da wani asset ɗin da yake tsoro ko yake tunanin a ce an yi freezing ɗin shi.
Kadarorinsa za a daskarar da su.
Yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa ɗaya tilo na Najeriya da zai bugi ƙirjinsa ko ina ya je.
To ba shi da kadarorin Amurka kenan?
Ya gaya maka wannan nake, ai na ce maka tun daga Nijar, ba ma wai Amurka ba kawai. Ka gane magana ta?
Ba shi da kadarar da za a yi freezing kuma da zai ji tsoro.
Ba ma yadda wata kadara, balantana ma ya ji tsoron.
Kana nufin ba shi da kadarorin Amurka?
Ina gaya maka wannan.
Amma me yasa suka ce za su yi freezing assets ɗin?
Eh, to ai in ka lura, generic statement ne aka yi. Ka gane magana ta?
Amma in ba rami, me zai kawo rami?
An ce za a sa sanction including kaza da kaza. Maybe ba shi kaɗai ba, tunda ba shi kaɗai ake magana a list ɗin ba. Maybe akwai wasu wanda maybe suke tunanin ko suna da wani asset ɗin elsewhere. Wannan wani abu ne na Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wani ɗan siyasar Najeriya ne ba shi da kadara a ƙasar Amurka? Akwai hujja?
Ha, ita ce wannan hujjar da na gaya maka, because ina so ka gane cewar yana ɗaya daga mutanen da EFCC da duk wani agencies na Najeriya tun daga days ɗinsa da ya yi a mulki kawo yanzu, da duk iya witch hunting da duk wani abu da ake amfani da shi as an instrument da za a daƙile mutum, yana ɗaya daga mutanen da an yi duk irin wannan barazana.
Cewa ba shi da kadara a ƙasar Amurka.
Kuma ina gaya maka, is very easy a yanzu, a modern age and time da muke da shi a yanzu, duk wani ɗan siyasa da yake da wani kadara a ko ina ne, no matter how yake tunanin ya liɓe ta, yana within domain na Najeriya da ake.
Ana gani. Ana gani.
Eh, ordinary mutum ma yanzu in ya shiga Saudi zai iya ce maka wancan hotel ɗin ana na wane ne ko ana zargin na wane. Ka gane abin da nake gaya maka? Amma tun da kake tun da kake ina gaya maka wannan.
Akwai fa gurare fa da ake sanyawa ayat tambaya na cewa madugunku ne ya mallake su.
Duk ina gaya maka Ina gaya maka wannan.
Kuma gurare ne na biliyoyin nairori.
Kamar ina ke? Kamar ina ke?
Kai za ka gaya mana.
To, so wannan ina gaya maka, so ba mu da wannan tunanin. Sannan in ka lura daga maganganunsa, ko shi ɗaya daga cikin tambayar na yana ganin ya ansa ta. Yana magana shi duk duniya gaba ɗaya inda zaka hana shi shiga hankalinsa ya damu shine ka hana shi shiga Saudiya, specifically Makka da Madina. Ka gane magana ta? So saboda haka kuma wannan kamar bara in baka misali yanzu. Ai kafin a zo nan gurin, kamar misali ko shi kan shi tsohon mataimakin shugaban kasa, ba a ce an hana shi shiga Amerika ba? Ta hana shi yin siyasa ne? Ta hana shi yin takara? Eh, ko ta hana shi running office?
Wato ko a jikinku.
Ka gane magana ta? Abin da ya dame mu ɗaya ne mu.
Amurka ta hana ku shiga.
Ka gane magana ta? Maganar reputation ɗin shi, maganar alakanta shi da abin da duniya ta yarda ta shirje shi akan cewar baya da alaka da wannan. Kuma yana da right for wannan reputation ɗin da ya gina over years. Kuma ka tuna, reputation ɗin nan nashi ba nashi ba ne shi kadai. Na dukkan members ɗin movement ɗin nan ne, na dukkan wani wanda yake da shared aspiration da shi.
Na dukkan wani ɗan talakan da ya yadda tsayin rayuwarsa da ci gabansa da mu'amala ta gwamnati ta bashi hope na cewar zai iya samun ilimi mai kyau, zai iya samun rayuwa mai kyau, zai iya samun chance shi ma ya tashi ya zama wani.
Honorable, bari mu je dan hutun gajeren rabin lokaci. Idan muka dawo zan yi maka tambayoyi akan zaɓen shekara ta 2027 da kuma yunkurin da kuke yi wajen isar da saƙonku zuwa ƙasar Amurka. Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni, Umar Isa Dandago. A dakace mu, idan muka dawo shirin zai dora.
Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato @PapShow Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi. Ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barka da dawowa shirin Pap Hausa, sunana Umar Isa Dandago. Kamar yadda kuka sani, yau muna tattaunawa ne akan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da kuma zarge-zargen da ƙasar Amurka take da shi dusu a kan shi na cewa yana da alaƙa da ta'addanci da kuma gallazawa Kiristoci, sannan kuma da kafa shari'ar Musulunci. Bakon namu a yau shine Honorable Habib Sale Muhammad, kakakin tafiyar Kwankwasiya na ƙasa. Dakta, barka da dawowa.
Barka da.
To, za mu ɗora. Ɗazu kana ta magana akan za ku yi bi channels na diplomasiya, hanyoyin diplomasiya ku isar da saƙonku. Ku ba gwamnatin tarayya ba ne, ba ku da ambasadoji a ƙasashen duniya, ba ku da jakada a Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ku da jakada a Washington DC da za ku aika ya isar da saƙonku. Ku Kwankwasiya wata ƙungiya ce da ake mata kallon ƙungiya da take da suna, take da shahara da buwaya kaɗai a cikin jihar Kano. Ta yaya za ku isar da saƙonku zuwa ga fadar gwamnatin Amurka ko majalisar Amurka?
To ai kamar yadda mai sai da screwdriver daga nan Najeriya, daga shagonsa inda yake ma, ya tura saƙon da 'yan majalisar Amurka har suka iya amfani da shi wajen yin magana. Kuma aka sani dokokin duniya da ake da su da yawa, akwai dokoki da yawa da suka guaranteeing right ɗin ɗan adam, ko shi ɗaya ko a dunkule ko ƙungiya, na ya zama yana da kariya ta daraja ko kima da ya gina wa kansa over the years. Kuma ina tabbatar maka da cewar a matsayinmu na ƙungiya, ina ganin mun wuce tunanin cewar Kwankwasiya ƙungiya ce ta jihar Kano kawai alone. But amma dai in ma wannan kake kallo, a ƙungiya ce da take da sama da mutum miliyan ko miliyoyin mutane wanda suke bibiyarta. Sannan shi brand ɗin Kwankwasiya da kake magana national brand ne, ba brand ne na jihar Kano ba, because na tabbatar a shekarun da ya bar kujerarsa ta jihar Kano kawo yanzu a shekaru ne masu yawa. An yi gwamnatoci da suka shuɗe, a sanda ya fara gwamnati ya yi da wasu gwamnonin da sun shuɗe, yanzu sai an tuna maka cewar wane ma ya yi gwamna tare da wane. Kuma har yau har gobe yana ɗaya daga cikin sunan da idan ka kira shi a Najeriya ko in yayi magana a Najeriya, to yakan iya bawa siyasar Najeriya gaba ɗayanta wani outlook. So saboda haka brand ne wanda ya wuce maganar jihar Kano.
To ta yaya za ku ida saƙonku?
Brand ne wanda ba Ma ina tabbatar maka da cewar har a Afirka, because muna da kamar a ƙasar Gini da sauran wasu ƙasashe, muna da mutane da yawa da wannan brand ɗin suke amfani.
Su ma suna saka jakuna da kuke saka?
Kuma yaranmu, yes, kuma yaranmu da suke a gurare da yawa a duniya, wanda suke ayyuka a gurare da yawa, har yau suna amfani kuma suna alfahari da wannan tsari da kai su wannan gurare. So saboda haka beyond that,
Kana nufin ɗaliban da gwamnatin Kwankwaso ta tura ƙasar Amurka, in akwai su, suka yi karatu a can, su za su je su ɗauki saƙonku su kai fadar White House
Ina tabbatar maka da cewa muna da network na mutanen da they are willing on their own. Ka gane magana ta, su taking off wayannan issues din, but tunda we are a disciplined organization, So muna yin aiki collectively, kuma muna bin channels ɗin da tsari na duniya ya ba da dama a amfani da wannan channels ɗin. Za mu yi engaging da embassy na America directly a nan, sannan kuma za mu yi duk abin da za mu yi samu engagement da su kansu a can inda ya kamata. So wani abubuwa ne wanda duk abin da muka yi will be into the public domain.
Da na ɗauka da kai maganar wancan mai sai da screwdriver da ya yi da saƙonsa ta hanyar wata kafa har saƙon ya je kunnuwan su 'yan majalisar da kuma gwamnatin Amurka. Kuma za ku yi amfani da ta iya yiwuwa wasu daga cikin irin wannan kafofin.
Ai wai ina so in Ina nuna maka cewar beyond wannan din alone, beyond wannan kafar da kake magana, ana da kuma abubuwa wanda tsarin doka ya bada wannan damar, doka ta duniya generally, ta duk yadda za ku kare mutunci ko kima ko darajar kanku ko ta wani wanda ya shafe ku, wanda ina tabbatar maka da cewar muna yin duk abin da ya dace ne.
Kuna da wasu kafofin.
Kuma abin da nake gaya maka, in ka duba public space, gurin da ake generating opinion da sauransu, su kansu kowa in ka duba yanzu mutane from different angle, from faith-based organization, CSOs, a gane ko?
Ƙungiyoyin addini, 'Yan gwagwarmaya.
Yawwa, Gwagwarmaya da sauransu da yawa, irin maganganunsu da suke yi da irin yadda a gurare daban-daban, wani ma sai dai ka gansu a social media ko other places, wanda mun tabbatar America da duk wani ma wanda abin ya shafa, maganganu da ake a X da sauran other gurare, saƙuna in ma public opinion suke so su sampling, ya ishe su gathering din information ɗin da ko da gangan ko ba da gangan ba suke pretending ba su san da su ba. Sannan kuma at the same time, kamar na gaya ma, za mu bi dukkan hanyar da ta dace wajen tabbatar da cewar saƙon nan yayi, kuma za mu tuntuɓi duk wanda suke da dama da ya kamata su ma su yi magana mu gani, wanda hujjar su ce ko kuma ya zama musu dole ko kuma rather janibin su ne su yi magana da ya kamata da kamar su presidency da sauransu, duka will look at all options.
Akwai Dr. Usman Isyaku, mazaunin birnin Oslo, babban birnin ƙasar Norway kenan a can arewacin Turai. Ya yi rubutu a shafinsa na Facebook, yake cewa yana ba wa Madugu shawara da ya aiki tare da ofishin mai bada shawara kan harkokin tsaro na ƙasa, Nuhu Ribadu kenan, ofis ɗinsa, ganin an je an isar da saƙonsu zuwa ƙasar Amurka, a gaya musu cewa shi ɗin da suke zargin zarge-zargen ba haka suke ba. Ban sani ba ko shi Madugun naku yana da alaƙa kyakkyawa da ofishin da shi mai bada shawara kan harkokin tsaro ko zai yin za ku yi haka?
To na farko dai da shi Na farko dai da shi da irin su wanda suke wannan kiraye-kirayen da ba da shawarwari, muna musu godiya ta musamman, domin ya nuna concern, kuma alhamdulillahi da yawan wasu da suka yi magana mun yi respecting ɗinsu, because bambance-bambance da ake da su ko na siyasa ko kuma akwai members na Senate su kansu da suka yi magana, da wasu members na House of Representatives da yawa da suka yi magana, wanda duka wannan abu ne wanda weight ɗinsu da irin damammakin da su da su ya nuna maka cewar za su iya duk abin da ya dace su ma wajen ganin haka. Kuma yana tabbatar maka da cewar wannan yana daga abubuwan da nake gaya maka cewar za mu yi exploring dukkan wani tsari da doka ta zo da shi, kuma da magana da nake gaya maka na cewar wa'inda ya dace su yi magana su ma duka za mu tuntuɓa, kuma ɗaya daga ciki shine yana magana shi Office ɗin NSA ɗin, presidency da any other institution da yake responsible.
NSA. Za ku je ka ce ba ku je ba kenan?
Eh, to ai ka fahimci abin da nake gaya maka.
Magana ake fata gaggawa, honorable.
Na ce maka Na ce maka muna exploring duka wa'innan abubuwa. Kuma ai kamar yadda nake maka, abubuwa ne wanda ba za su bari, kuma ba wai ni ne ni kadai nake yin wani abu ba. Kamar yadda na gaya maka, akwai mutane da yawa wanda suke da responsibility for abin da za su yi. Mu, we are a disciplined organization, we coordinate kanmu based on abubuwa da yake mu study dan kuma mu responding yadda ya kamata. Ai issue din ba magana gaggawa ce ko rashin ta ba, magana ce ta yin abin da yake daidai sanda ya kamata kuma sanda yake daidai. Kuma yana tabbatar maka zabi dukkan abin da ya dace wajen tabbatar da an yi abin da ya dace.
Lokacin da wannan rahoton ya fito, ka samu kai magana da Madugu? Ya abin ya girgiza shi? Ya yi reacting?
To ai kamar yadda Kamar yadda na gaya maka, na farko dai shi Madugu, challenges na rayuwa ba bakon su ba ne ba. Right from the day da ya fara siyasa kawo yanzu, ya samu kansa a abubuwa da yawa. Well, za mu iya cewa wannan local shine nace maka, well, za mu iya ce maka wannan locally ne.
Akwai babban ƙalubale.
To amma ka tuna fa yana akwai abubuwa da yawa wanda similarity nasu ya yi daidai, weight ɗin da yake da su, Nauyin abun kusan ya yi daidai da wannan.
Nauyin abun.
Kamar wannan ina Ina gaya maka, to, Akwai Akwai abubuwa da yawa wa'inda wasu daga nesa suke, wasu daga kusa.
A alakanta mutum da ta'addanci? Akwai abin da ya fi wannan? Ko akwai abin da ya kai daidai da shi?
Kuma ina tabbatar maka maybe wutar nesa da wutar kusa ba ɗaya bace ba. Ko ba haka ba ne ba? Akwai abubuwa da yawa a rayuwarsa ta siyasa wanda ya yi facing.
Da yawa, wanda kamar yadda nake gaya maka, nauyinsu in za ka yi quantifying ɗinsu, ka gane magana ta?
A auna su.
A auna su da abin da suka shafi daraja ko kimarsa, ka gane magana ta, za su iya yin daidai da wannan abin da yake faruwa.
A kamanta su kuma.
Kuma dukansu Allah ya ba shi dama ya wuce, ya kuma wanke shi. Ka tuna cewa akwai lokacin da har ake masa zargin kisa da aza abubuwa da ina ganin wannan more or less directly in ka duba nauyinsa ya kai irin wannan nauyin. Kuma Allah ya zo ya wanke shi clearly ba tare da an ga wani damuwa ko na kasu ba, kuma Allah ya bashi lafiyar da yake iya jurewa. Ina ganin Allah ya masa shock absorber ɗaukar abubuwa fiye da imagination ɗin mutane. Kuma
To amma mun ga girgizar sa fasan da Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, ya fita daga NNPP.
To ai abin da muke gaya muku shine shi Shi mutum ne, dan adam ne kamar kowa.
A idanunsa an ga rauni.
Ka gane magana ta?
Eh.
But amma abin da nake nuna maka, Allah ya masa shock absorber da a yanzu dai bana jin akwai wani abu da zai gani yayi shocking ɗinsa beyond yadda kake tsammani.
Amma fita Abba ta girgiza shi fiye da yadda ake zato.
To daɗi
Shi ma ya faɗa, ya ce yana farka daga bacci ya dinga tunanin wai anya ko gaske ne ko ba gaske ba ne.
daɗi na da jagora na. Kana ji na? Daɗi na da jagora na, mutum ne wanda baya pretending. Yawwa. Zai gaya maka state ɗin da yake ciki a kowane yanayi. Ka gane magana ta, eh? Wanda kuma yana ɗaya daga cikin babban nagartar da yake da ita fiye da kowace nagarta.
Wasu dai za su ce an ga raunin shi.
Ka gane magana ta?
An ga raunin shi, kuna cewa jarumi ne.
Amma menene maganar rauni a admittance? Ani ina ganin in ka duba maganganun da ake faɗa ko tsari philosophy na Turai da sauransu, dukkan mutumin da zai iya admitting ina feeling ɗinsa a wannan lokacin shine jarumi.
Ya yarda da rauninsa?
Ai ba rauni bane ba wannan, shine strength ɗinsa. Mutumin da zai iya admitting cewar yayi mamaki ko he is shocked ko he feel betrayed. Ka gane magana ta, eh? Ina gaya maka wannan strength ne, ba weakness bane ba.
Wasu suna cewa fa shi ma fa sakayya ya gani saboda yayi a baya. Me ne aka yi masa?
To ai shi da yasa muka ce kamar me Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa yi da zaka kira shi butulci?
Akwai Akwai mutanen da suka kafa shi.
We keep saying this. Kamar ya kafa shi?
Okay. Mun yi hira da Malam Bala Ibrahim, mai magana da yawun jam'iyyar APC na ƙasa. A hirar da muka yi da shi, tana nan a shafinmu. Ya lissafo mutane wajen guda biyar wanda ya ce duk gaba ɗayansu sun taimaka wa Rabi'u Musa Kwankwaso, daga ƙarshe kuma ya juya musu baya.
Me kalmar taimako a taƙaice? Because ka san mutane suna jumping.
Sun ba shi gudunmawa a siyasance.
Ka san mutane suna jumping. Yanzu wanda ya jefa maka ƙuri'a ya baka gudunmawa, wataƙila ƙuri'ar da mutum ɗaya ya jefa maka da ta sa ka ci zaɓe, eh, ta fi naira miliyan 100 da wani ya baka a matsayin gudunmawa ta zaɓe.
Wanda kuma ya ɗauko ka ya sanya ka a limelight kuma fa, ya kawo ka.
Misali, ka gane, ka fahimci yawwa. To shi yasa muke so To waye ya ɗauko Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa shi a limelight?
Ba su Rimi ne suka kawo shi ba?
Ta ina? Ta ina Rimi ya kawo shi?
Okay.
That's the question. So abinda muke faɗa mu, inda muka gode wa Allah. Ka gane magana ta? Shi fact is always there, no matter how much ka yi ƙoƙari ka ƙirƙiri wani narratives ɗin da baya nan, sai maka backfiring. Ka gane magana ta? It is either ya nuna cewar baka ma san me kake faɗa ba clearly.
Kuna cewa Eh.
Ka gane magana ta? Because sanda shi da Rimi da shi Rabi'u Musa Kwankwaso, gidan siyasar Malam Aminu Kano suke gaba ɗaya. Ka gane magana ta? Tafiya ta tafi, Rimi aka yi masa gwamna, wannan tafiyar ta yi masa gwamna. Dukkansu ubangidansu ko tsarin tafiyar su tafiyar gida ɗaya suke. Na Rimi ya yi deciding ya betraying tafiyar bayan ya zama gwamna.
Kai ma ka kira wannan
Ya, ai shine ya raba tsarin santsi da taɓo. Ka gane magana ta? Ya yi betraying ɗin Malam Aminu Kano. Ka gane magana ta? Ya ƙirƙiri tsarin da ake kiran shi santsi. Na su kuma su Injiniya Rabi'u Kwankwaso suka zauna a matsayin 'yan taɓo a the same gida da daman gidansu. Shi wancan fita yi daga gidan da suke tare. Ya je tafi harkarsa ta siyasa. The same wannan gida na taɓo, Allah ya ba shi dama ya rama, ya kayar da Rimi a matsayin gwamna. Ya yi reaping abin da ya yi sowing. Gidan da yake ganin bai isa ba, gidan nan ya zo, Allah ya ba shi dama, sabakin zo ya zo ya zama gwamna. Wannan layi na santsi da taɓo shi ya ci gaba da defining ɗin siyasar jihar Kano, wanda su 'yan taɓo wanda suke su Kwankwaso suka maintaining line su, shi kuma Rimi ya maintaining line shi. Up to the point da Kwankwaso ya zama gabana, babu wani abu da ya taɓa haɗa su da Rimi. In fact, su Rimi suna da wanda suke so, suna da wanda suke bi, shi ma yana da layin da yake akai da layin da ake bi.
Kana nufin a 99 ba su Rimi ne suka shiga suka fita aka kawo Kwankwaso ba?
Shi da nake gaya maka clearly, tafiyar siyasa ake guda ɗaya, kowane layin shi daban.
Amma duk jam'iyyar PDP suke a lokacin 99.
I agree with you, amma ina gaya maka PDP ta haɗa duka gidajen siyasa ne. Ka gane magana ta? Ita aka tashi PDP da ita.
Ba sulhu aka yi ba?
Amma a ciki takara aka yi, aka yi zaɓe, ina zuwa Takarawa aka yi, aka yi zaɓe, Kwankwaso ya ci zaɓe.
Ganduje tikitin ai na Ganduje ne an ce a lokacin. Aka yi sulhu, aka ce bari a bawa Kwankwaso.
Of course wasu daga cikinsu suna blaming murɗa zaɓe ake yi, of course wasu suna cewa juya ƙuri'a aka yi, amma reality record yana nan da ƙuri'un da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci na zaɓe, ya ci zaɓe da sauransu. Whatever ya faru, wannan is something to be left for 'yan siyasa su debate akai. Daga ƙarshe aka zo aka yi sulhu, aka tafi. Ka gane magana ta? Eh, Kwankwaso yake gwamna. So babu wata hanya da zaka iya cewa Rimi ya taimaki Kwankwaso ya zama.
Kuma ba wanda ya taimaki Kwankwaso a siyasa.
Ka gane magana ta? No, ai ina so, shi yasa na ce maka taimako da wanda ya jefa maka ƙuri'a na ƙasa. Ka gane magana ta? Da wanda ya tsaya a rana ya zaɓe ka, da wanda ya faɗi magana mai kyau akan ka, duk ya taimake ka. Ka gane magana ta? Classically ya taimake ka.
Okay, ya taimaki.
But amma what we are saying shine, in kana magana betrayal, kana magana wanda kai grooming, ka taso da shi, kai faɗa da kowa saboda shi, kai dependent ɗinsa, eh, ka ba shi damar da kowa a duniya ya yarda ka ɗauki dama ka ba shi. Ka gane magana ta? Yayi riding a bayanka. Ka gane magana ta? Shi kake magana. Ba wani mutum ɗaya a Kano da ka isa ka ce yau Rabi'u Musa Kwankwaso ya falling under wannan category din for him. Ka gane magana ta? Sannan na biyu, na biyu shi akwai bambanci.
Na.
Ka gane magana ta? Abin da yasa ake ganin Rimi ya yi betrayed, ai saboda wani tsari ne na tafiya da wani ideology ya betray. Ka gane magana ta? Ideology din Malam Aminu Kano. Ka gane magana ta? Ana kallo akan wannan doran ideology din, kuma ideology ɗin nan ya zo ya yi proving cewar shi making mutane.
Okay, critics suna ganin cewa shi ma Kwankwason yayi, kuma suna da hujjojin Shi yasa wannan debate ɗin ba zai wannan debate ɗin ba zai ƙare ba.
Ai shine yanzu ka fara ɗauko ɗaya. Sai ka ɗauko wani mu je kuma abin da ya kamata a matsayinka na ɗan jarida.
Professor Hafiz Abubakar ma ai ya ce Kwankwaso ya yi betraying ɗinsu saboda su suka kafa su suka kafa Kwankwasiya su shida, kuma babu Kwankwaso a cikin tafiyar.
To da yayi me? Saboda Kwankwaso yana zuwa. To yanzu sai in
Kuma Kwankwaso ya hijacking sunan da brand ɗin da komai da komai.
sai in gaya maka hijacking suna ne. To suna in shi kake magana, me yasa bai sa Hafiziya ba, su da suka yi creating ɗinta?
A Ba
Ka gane magana ta? Eh? Bara in gaya maka, bara an baka wani analogy. Allah ya sa da kai da wasu za su iya fahimta. To me ne, ina tabbatar maka da cewar babu mutumin da aka yi using ɗinsa a tarihin siyasar Kano.
Aka yi amfani da shi.
Aka yi amfani da shi, aka yi rising.
Aka tashi.
Aka tashi, kuma aka tafi aka bashi sama da Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kana nufin
Ina gaya maka wannan. Kwankwaso rayuwarsa a harkar siyasar Kano.
Shi yake durƙusawa mutane su hau su sama?
Ka gane magana? Ina gaya maka a rayuwar siyasar Kano.
Ana mai kirari fa da Aluja, kullum shi yake so ya zama a sama.
To ai shine nake so in baka misali. Yanzu kamar shareholders da ma'aikatan kamfani. Ka gane magana ta? Misali ka ɗauki banki alone. Ka gane magana ta? Eh? Banki yana tsaye ana kallon sa. Wani har ya gama mu'amalar shi da bankin ma bai san shareholder din ba. Ko ba ka ba ne?
Wanda suke da hannun jari.
Yawwa. To su kuma mutane wani lokacin brand suke kallo, su bi brand din. Maybe in suka, kamar misali ka zo ka yi applying ka zama manager. Eh? Maybe a particular industry ko a particular guri. Ka yi rising, sai ka ga an buɗe sabon wani company. Ka gane magana ta?
Kuma za ka samu promotion, sai ka tashi ka koma can.
To issue din shine tsari na Kwankwasiya tsari ne wanda yake da principles ɗin shi.
Wato akwai shareholders a Kwankwasiya kenan.
Tsaya ka ji, ina zuwa ka fahimce ni.
Ai, analogy kace za ka To.
Eh, zan baka ai up to the level da nake so ka je. To tsari ne wanda yake da, kamar misali banki da na baka misali, kamar First Bank misali, ko kuma ka ɗauka UBA. Wannan an ɗauke su da a bankuna wanda suke rigid. Suna da rules ɗinsu, suna da iyakar salary da suka yi paying za su biya, suna da tsarin su wanda wataƙila in mutum yana neman aiki, he doesn't mind. He will rush to that bank ya ɗauki aiki. In yayi rising to wani level, sai ya tunanin ga New Generation Bank ya taso, bara in gudun tafi New Generation Bank, saboda menene? Wannan bankin is rigid for me. Haka tsarin tafiyar Kwankwasiya yake a idan most of mutanen da suke tafiya su bashi.
Wato rigid kana nufin akwai tsauri, babu sauyi.
Suna kallon cewar kafin mutum, ina zuwa, kafin mutum ya zo, babu wanda zai ce maka a Kano bai san tsari da halayyar Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Babu wanda bai san uprightness nashi ba. Ka gane magana ta? Babu wanda bai san cewar idan ka shigo tsari, tsari ne na discipline, tsari ne na biyayya, ka gane ko, tsari ne na collective decisions.
Biyayya a dimokuraɗiyya ake magana biyayya.
Yes. Yeah. Ai abin da nake so nuna ma ƙungiya ce.
Loyalty kenan.
Na gaya maka ka kasa fahimta. Ka gane magana ta?
Na kasa fahimta wani abu.
Yawwa, eh, dalili shine idan yau ka san ni a kaza.
Mutane
Ka gane magana ta? Eh, ka kuma san tsari. Ai duk tsarin da babu discipline.
Siyasa fa is all about interest, kai ka sani.
I agree with you.
But amma idan na ware niche for myself, na ce wannan shine path ɗin da nake so na bi, kuma ina tunanin still wannan path ɗin zai iya kai ni wannan goal ɗin, ina da written ko kuma implied policies da tsarika na, sai kai deciding, okay, saboda ni ma ina so in je can, bara in shigo, ko da temporarily ne. Kai a zuciyarka wannan business ɗinka ne. Ka gane magana ta, eh? In ka zo kai rising, that is what has been happening. Mutane za su zo su yi joining Kwankwasiya, su yi riding to a particular level, su fito into the prominence, eh, later they start feeling cewar they will not be bound by wannan tsarin da shi suka mora. Ka gane magana ta?
Saboda zargin shi ne shi Kwankwasiya wata ɗariƙa ce wadda take ta mutum ɗaya, one man show ce. Shi yake faɗa yadda za a yi, ko da zaben 'yan takara shi yake cewa ƙaramar hukuma kaza wane ya zama muku rep, ƙaramar hukuma kaza chairman, member House of Assembly da sauran irin wannan. Misali, akwai ƙananan hukumomi, okay, 'yan siyasa daga ƙaramar hukumar Gwale suna zargi kuma suna ƙorafi akan ɗan majalisar su na tarayya. Daga nan na fito ƙaramar hukumar Gwale, suna ganin cewa Madugu bai kyauta musu ba, saboda ya taɓa yi ba su ji daɗin shi ba, yanzu a wannan karan ya zo ya ƙara nuna musu shi nune, kamar yadda suke cewa ya nuna musu shi, kuma ya dawo yana mulkarta su, amma ba sa ganin abubuwa a ƙasa. Har suke cewa 'yan Kwankwasiyan masu sha hula 'yan wanka suke cewa mu kawai Madugu muka bi muka zaɓe shi, ba shi muka zaɓa ba.
To, yanzu wannan ai ya tabbatar maka da abin da nake faɗa.
It means ka ba musu akai.
Ina zuwa, ka fahimci abin da nake so.
Ai suna faɗa ka ba musu akai.
Ka To understand, allow me to land. Ka gane magana ta? Na farko, duk wanda ya ce maka Kwankwaso kawai pointing ɗin mutum yake yi akan kowace irin kujera, yana tabbatar maka da cewar ya yi masa shirya masa ƙage. Kwankwasiya tana da tsarinta wanda da wanda zai shiga da wanda yake ciki da wanda yake waje ya sani. Ya san tsarin yadda take fitar da 'yan takarkari completely gaba ɗaya. Domin Kwankwasiya ɗinnan structure ne, multi-layer structure ne. A ciki akwai waɗanda su ne a kowace local government akwai wakilan local government ɗin nan. Wakilan local government ɗin nan kuma a duk position na takara su ake ba da dama su fito da mutum. The only place da Kwankwaso zai shiga maka magana a ciki shine idan wa'innan mutanen da could not agree. Kuma wannan has been the practice a Kwankwasiya right from the day one. That was why kaji ana magana yan biyar ɗin Kwankwasiya right from the beginning. Ka gane magana ta? Wa'inda structure ce aka building ɗinta based on the fact na cewar at all level, tun daga ward level to local government level, kowa ya san su waye jagororinsa a ƙaramar hukumar nan. Ka gane magana ta, eh? Kuma wa'innan jagororin su ne at all times suke presenting ɗin proposal na mutanen da at a particular point idan a tsakaninsu they could agree su fitar da mutum ɗaya wanda shi suke support.
To laifin waye da wancan suke korafi akan dan majalisar su?
Now understand, individually duk wanda ya shigo ya samu dama. Ka gane magana ta? Kwankwaso baya interfering akan abin da kake yi, because abin da ya believe shine daman chance aka baka. Ka gane magana ta? Kai proving kanka, kai proving trust ɗin da mutane suka dora maka. Ka gane magana ta?
Ana yin kuskure sau biyu a lokaci guda.
Ka fahimce ni, ka gane magana ta? Eh, shi system abin da ya yi producing. Ka gane magana ta? By nature, tun da su 'yan Kwankwasiya sun yadda collective aspiration ne, ba individual aspiration ba ne ba. Ka gane magana ta, eh?
No.
Tunda sun yadda da haka, shi yasa suke yadda da in an sa musu mutumin masu bi shi.
Ko da kuwa suna da matsala da shi.
Ka gane magana ta? Because they believe ana da wanda yake da control da shi, zai iya gaya masa gaskiya. Ka gane magana ta? Wanda zai iya jawo sai ce masa, "This is your mistake, kuma ga abin da mutane suke faɗa." Kuma babu babu system.
To idan mutane suna da korafi, za su samu fuska a gurin jagoran naku su je su kai ƙorafinsu?
Ai abin da nake gaya ma, a duk Kano ko duk Najeriya, ka gaya mun mutumin da a duk watan duniya in ya je ya zauna yake sauraron mutane from different area a duk Kano, a system ɗin siyasar Kano. Ka gaya mun wanda sai jagora Kwankwaso.
Sai wa?
Duk inda yake zai je Kano every month, za a zauna, za a yi taro da masu ruwa da tsaki. Ka gane magana ta? Kuma yana saurara korafi from all angle, kuma yana kira ya resolving abin da zai yi resolving.
Honorable, sauran mu bai fi mintuna 2 ba mu karkare. 2027 menene plan ɗinku? Madugu me zai fito? Mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasar ya tsinka ƙuri'a kamar yadda ake zargin ya yi a shekara ta 2023? Wasu suna zargin cewa yayi wa Tinubu aiki. Me zai yi a 2027?
Wal, na farko dai, kamar da ka faɗa, demokaradiyya ce, kuma mutane da free su tunaninsu, su yanke hukuncinsu. La'alla maybe daga ƙarshe su gane hukuncin da suka yanke daidai ne ko ba daidai bane ba. La'alla kuma wasu su mischief ko su creating din narratives din da ba haka bane ba. Wasu Su fada su yadda da wannan narrative ɗin ba. Amma abin da muka sani from trajectory na tafiyar siyasa, at all point akan kai gabar da duk bakin fentin da zaka iya wa mutum, ruwan sama wataƙila ya wanke shi, ko kuma lokaci, ka gane ko, ya baka ansa na abubuwan da kake faɗa.
To ai Tambayar da ne shine me zai fito yayi?
Ina zuwa, zan je nan waje jan. Ka gane magana ta? Yawwa, har yanzu jagora yana ci gaba da tattaunawa kuma yana ci gaba da dubawa. Ka gane magana ta? Idan yanayi ya yi wanda za a samu waɗanda ake tunanin za a iya yin aiki da su. Ka gane magana ta? Because the central idea ba wai magana ce ta ka shiga kowace mota ka samu ba. Ka gane magana ta? Maganar shine haɗin da zaka iya aiki da shi. An yi a baya irin wannan, an yi haɗan kwatsin mota. Ka gane, an haɗa mutane da suke da different tunani, different ideology, an tafi, abubuwan nan ba su yi aiki ba. Ka gane magana ta? Eh, kuma babu yadda ka isa, baka isa ka ce ba ni aka yi ba. Ka gane magana ta? Saboda kana ciki. Ka gane magana ta? Yawwa. Yanzu ka gane
Yanzu tunanin shine akwai rahotanni da suke nuna cewa kamar zai iya karɓar tayin Peter Obi, shi ya zama wa Peter Obi mataimaki.
Duk wannan yana ɗaya daga cikin options ɗin da ake dubawa. Ka gane magana ta?
Labarin kuma ya je muku?
Eh. Ya wannan magana da ita a ƙasa.
Kuma labarin ya je muku? Akwai magana tsakanin Peter Obi da shi Rabiu Kwankwaso?
That's abin da nake gaya maka. Ka gane? Yana exploring options ɗin da yake ganin za su yi aiki. Ka gane magana ta? Kuma za su ba wa Najeriya damar fuskantar wani abu daban. Ka gane magana ta? Zan abin da suka saba fuskanta. Ka gane magana ta? Virtually, in ka duba a space na siyasar Najeriya a yanzu, virtually babu mutumin da zaka iya cewa at one point or the other Rabiu Musa Kwankwaso bai haɗu da ko kuma bai samu wani dalilin da ya sa saka yi aiki taron da zai iya cewa ya san wane, ya san tunanin wane, ya san tafiyar wane. Most likely watakila Peter Obi ne is the only person da zaka iya cewa ba su yi irin wannan ba. Amma reality din shine jagoran mu at all time yana yin kokari ya ga cewar wani space zai shiga da zai iya making impact.
Ko da ku APC ne?
Ko da opposition ne.
Ko da APC ne?
Ai magana da na ce maka wanda zai iya making impact, kai cutting and na cutting wani.
Na.
Ka gane magana ta? Eh.
Na.
Wanda kuma a yanzu a tafiyar da kake gani yanzu a ciki, waye zai shiga APC din da kake tunanin zai iya making impact din da ba decisions din wasu few mutane da suka yi deciding ta yadda suke so trend din ya tafi ba?
So Kwankwason ya shiga APC ba zai tasiri ba.
Ka gane magana ta? So naturally ina gaya maka, in ba a baka ko kuma ba damar da zaka iya making din impact ba, zaka zo kawai ka ɓata sunanka ne a inda kake kokarin ka samu kanka a ciki.
That what you say? To,
Kuma kamar da nake gaya maka, ba wai burin jagora bane kawai wai lallai lallai ya kowace mota ya tsalle ya jumping ba. Yawwa, kuma history ɗinsa ya nuna haka. Sanda ya rabu da Jonathan Goodluck, ka gane magana ta, ana mulki, 90% na mutanen da yake rabuwa da su at that particular point in time, wasu ma suna ba shi makaman da yake ganin tafiyar ba za ta yi da su ba, kuma ya dropping ya tafi because yana kallon space din bai ba shi dama ya making din impact based on ideology din da ya gina da kuma tunaninsa da perception din shi na tafiya.
Honorable, lokaci ya cin mana. Sakan 'yan sakunkuna, me za ka iya cewa game da shirin PAP? Na san cewa ka daɗe kana bibiyar shirin nan.
Gaskiya ne.
Duk sanda aka ɗora abubuwa kana bibiya, kana gani, kuma kana yin sharhi.
To, alhamdulillah, kamar yadda a yaushe muna so mu ga especially matasa suna zuwa da sabon abun da yake da bambanci da wasu abubuwa da aka saba da. Misali, irin wannan tsari da ake ba mutane dama su faɗi zuciyarsu, kuma at the same time ake ba su dama watakila wadda ba za su iya samu a wasu kafafen yada labarai ba, kuma su reaching out to audience ɗin da ya dace. Wannan abu ne wanda yake is a very welcome development, kuma alhamdulillah za mu commending din PAP for giving wannan chance din to matasa, to mutane daban-daban da different background, kuma suke ba da dama a tattauna topic din da generally yake buƙatar fahimtar al'umma, maybe na ƙasa da kuma sauran wurare. Kuma gaskiya mun yi commending irin yadda ake yin abubuwa. Allah ya bada nasara.
Amin.
Fatanmu shine kar su zama kamar mainstream na 'yan jarida wa'inda burinsu ko da yaushe su sai da narratives ɗin da maybe suke kallon zai siya musu da kasuwa, ko kuma wanda zai iya creating ɗin controversy ɗin da ƙasar ba ta buƙatar shi.
Amin. Amma dai kai shaida ne, an yi maka tatsan man gyaɗa daidai gwargwado. An maka tambayoyin da a wasu guraren ba za a yi maka ba.
Eh, na yadda, ai shi yasa na ce fatan mu kada nan gaba ya zama stereotyped abubuwa kamar yadda wasu gidajen yaɗa labaran suke kasancewa, ko kuma kaga sun yi focusing akan dole ga wanda suke so su yi promoting.
Whether daidai ne, whether ba daidai bane ba, da sauran irin abubuwa.
Muna godiya, Honorable, kuma da fatan za a ba da gudunmawa wajen haɗa mu da Madugu, shi ma mu tattauna da shi.
Wannan insha Allah babu damuwa in Allah ya Insha Allah.
Masu kallo suna ji. Muna godiya sosai.
Masha Allah.
A madadin Dr. Habib Saleh Muhammad, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Fagge kuma mai magana da yawun tawagar ko ɗariƙar Kwankwasiyya na ƙasa. Sunana Umar Isa Ɗandago nake cewa a ci gaba da kasancewa da shirin PAP Hausa, kuma wani shirin zai zo mako mai zuwa. A huta lafiya.
Masha.